Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode mishi, muna roƙon Allah ya taimake mu, Allah ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar babu mai batar da shi, kuma wanda ya bata babu mai shiryar da shi. Ina shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Kuma lallai Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Allah ya daɗin tsira gare shi da mutan gidan shi da sahabban shi da waɗanda suka zo bayan su da kyautatawa har zuwa tashin alkiyama. Yan uwa musulmi da ke sauraron mu kai tsaye a yanzu, da waɗanda ke kallon mu, da waɗanda za su saurare mu kuma su kalle mu ta hanyoyin yaɗa bayanai na zamani, ga mu a garin da aka fi sani da ainihin garin Samaru da ke nan ainihin wato ƙarƙashin ƙaramar hukumar Sabon Gari ta Zaria a jihar Kaduna a Najeriya. Yanzu da muke magana daren Lahad ne wanda ya daidai da daren 17 ga watan Jumadal Ula, hijira na da shekara 1428, daidai da 2 ga watan Jun shekara ta 2007. Jama'ar musulmi, ne muku sallama irin ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Babu shakka wannan wa'azi da za mu yi a samun wa'azi ne wanda yake mai matuƙar tarihi ƙwarai da gaske, domin wannan shine wa'azin farko da za mu samu gabatarwa a wannan ainihin gari na Samaru da ikon Allah. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mana hannu akan abubuwan da za mu faɗi. Taken wannan wa'azin shine matasa a komar maƙiya. Matasa a komar maƙiya. Yayin da harshen Hausa ya rauni a wannan zamanin, akwai buƙatar mu yi gamsasshen bayani game da me muke nufi da matasa a komar maƙiya, domin da yawancin matasan wannan Hausar tamu ta yi musu tsauri, domin wani ma bai san matashi ba tukuna, bai san matasa ba, bai san koma ba, bai san maƙiya ba. To kaga wannan ba Bahaushe ba ne, ya zama sharqiyatun wala gharbiyatun, ya zama jemagen cikin mutane. Shi ba Bahaushe ba, shi kuma ba a san yaren shi ba. To sannan ma'anawiyan kuma shine idan ka shiga kowace jami'a ko FCE da ke kusa da kai ko duk wata makaranta wadda ake karatun boko ake na Arabiya, ka je ka samu waɗanda ke karatun Arabiya da waɗanda suke karanta musulunci an tara su gefe guda, an ture su, ba a yi musu kallon mutuncin da ake wanda yake karanta computer engineering ko wanda yake karanta electrical electronics ko wanda yake karanta accounting ko wanda yake karanta biz admin. Ana yi musu kallon daraja ɗaya? Ba ya musu kallon daraja ɗaya. Har ma ya kai wasu ɗaliban da ke karatun Arabiya suna yin tasattur, sai ya rinka ɓoye kanshi lokacin lacca, sai lallaba ya je ɗauko lacca Arabiya shi, amma yana riƙe da littafin chemistry ƙato a hannun shi, yana tafiya, sai ga yana bouncing haka a cikin university, ce kai, malamin nan yau ya gasa kan formula, kai kaji bala'i. Ƙarya ne, adab aka yi mishi, adab aka yi mishi na Larabci, amma wai ya zo yana bragging da physics. Sai ya zan shi wanda ke karanta Larabcin an kyamatar da shi Larabcin. Malaman da ke karantarwa a cikin jami'ar ba a kallon su a matsayin in professor ne, ba a kallon professor a Islamic studies kamar yadda ake kallon professor a geology, ba a kallon su da daraja ɗaya. Siyasar makarantar da ke gudana, idan professor a cikin harshen Larabci ya sa baki, sai a ce anakallahu har kuma professor ne fa a cikin harshen Larabci, ko professor ne a cikin shari'ar musulunci, ko professor ne a cikin Islamic studies, amma duk abin da ya shafi siyasar makarantar bai isa ya sa baki ba. Sai me? Ana neman professor ne a political science ko professor a geography ko makamantan haka. To wannan abin da ya faru shine waɗanda ke cikin jami'o'in sai aka kyamatar da su karatun addinin musulunci, waɗanda ke waje kuma ba sa sha'awa. Na rantse da Allah, rantsuwar da babu kafara a kanta insha Allahu, ka tara 'ya'yan musulmi kakab da ke nan samun waɗanda suke secondary school, ba za ka samu kashi 10% waɗanda ke fatan in sun rubuta JAMB za su je su karanta Arabiya ko Islamic studies ba. Za a samu kashi 10 waɗanda suka rubuta suna son a ɗauke su ne a department na Arabic ko Islamic studies? Kai, Akwai yaron da aka bashi shari'a and civil law ma sai ya ce baya so, sai ya ce dan me za a bashi shari'a? Yana son a bashi commercial law ne, ko kuma shi bai son ya ji kalmar shari'a. Na waje an kyamatar da su, na ciki kuma an kashe musu laka. In ka je department na Arabic ko Islamic studies, sai ka ji shiru kamar gidan mutuwa, saboda duk an kashe musu laka. Sannan in suka fito, certificate ɗin digiri da ABU ta bayar na Arabiya da digiri da ABU ta bayar a harshen Turanci duk darajarsu ɗaya. Amma kuma wannan zai iya fitowa ya zo anguwarsu ya tsaya takara. Saboda me? Saboda yana da digiri a English. Amma wannan mai digiri a Arabic sai a ce, "A karamakallah, hadda ku? A'a, yau ba an ce minimum qualification certification ba? Ba certificate aka ce ba? Yo certificate ko secondary school certificate kai ko abin nan kake da shi ya ishe ka. Menene wannan makarantar yaran nan da ake cewa JSS 3? Ko wannan tunda aka ce certificate a constitution din ya isa, balle wanda ya zo da digiri a Arabiya ko wanda ya zo da digiri a Islamic studies. Amma da za a samu dan Samaru ko dan Sabon Gari ya fito takara, kowa ya san cewa Islamic studies ya karanta, kowa ya san cewa Islamic studies ya karanta, ya fito takara ya ce gashi takara zai yi chairman, sai ka ji an fara cewa, "A ustaz, ka san abin da kake faɗi kwa? Do you know the implication of what you are saying?" Haka za ga ana yin bayani tukuna. "Kai ustaz, ka ma gane a chairman? Eh, Arabic ka karanta fa. Haba ustaz, ka dai bari dai a tura ku addu'a Maka kawai, shikenan." In an ci a tura su addu'a. Ku duba irin wannan lalatar jama'a, ku duba irin wannan sharrin jama'a. Jama'a, sharrin ya wuce nan ma fa yanzu. Sharrin ya wuce nan. Yanzu ni graduate ne na computer engineering, yanzu kuma masters nake a telecommunications engineering. Amma yanzu da zan fito takara a nan Sabon Gari Local Government, certificate din da zan gabatar na engineering ne fa, ba na Islamic studies ba, ba na shari'a ba. Amma sai a ce, a haddasa ustaz, a engineer ne fa. Amma tunda yana wa'azi sai a ce a ana ganin tunda ya yi subscribing kanshi da addinin Musulunci, to ma bai cancanta ba. Kun ji sharrin da aka saka duk wanda ya saka kanshi da addinin Musulunci. Yanzu a ɗauki Reverend Father a bashi minista. A lokaci guda a Najeriya ta Arewa aka samu Reverend Father suka zama gwamnoni a arewacin Najeriya. Har yanzu kun taɓa jin wani sheikh ya tsaya takara? To amma malamanmu duk da muke da su suna da digiri a Arabiya ko suna da digiri a shari'a ko suna da digiri a Islamic studies. Abin da ya qualifying wane dan ya karanta geography ya sa ya zama gwamna, shi ya qualifying wane. Amma me yasa wane ba zai fito ba? An kashe mai jiki. Kuma kun san sharrin irin kashe jikin ɗazu da na faɗi wanda aka yi wa Abdullahi Wul, yan uwanka musulmi ne za su fito su yaƙe ka, su za su kashe maka jiki, su kashe maka gwiwa, su nuna rashin cancantar ka. Amma su kuma maƙiyan mafa su ne za su fitar da nasu. Ka ji Reverend Father wane ya zama governor, Reverend Father wane ya zama minister. Ka je Abuja Presidency ka gani, a nan Federal Secretariat za ka ga Reverend Father wane wane, sai a sa JP a ƙarshe, Jerusalem Pilgrimage, sai ga director ne a Ministry of Finance, Perm Sec wane, sai ka ga Reverend. Gaba ɗaya bincike na ya nuna babu wani malami wanda aka sa Sheikh wane director a ma'aikata kaza a Abuja, gaba ɗaya babu. Ina jin wannan binciken ma in an tsananta shi za a samu din Najeriya babu wani wanda za a samu a matsayin Sheikh wane da sunan wannan suna Sheikh, sannan yana riƙe da wani mukami wanda ke tsola ido a ƙasar nan. Yana da wahala. Musulmi ne za su tashi su ta cewa bai dace ba, wannan tsaurin ra'ayin addini ne, ya za a ce sheikh, amma ga Reverend Father za a sa ya zama gwamna, ya zama minista. To kun ga mataki da suka yi mana ta wajen abin da ya shafi kyamatar da mu karatun addinin Musulunci. To kyamatarwa ta kai kyamatarwa. A wannan ƙasar tamu harshen Larabci shine official language. Harshen Larabci shine yaren da ake rubutu da karatu da shi. Wanda bai iya Larabci ba fa shine ake koya mai ajami.
Wannan ajami fa a lokacin da to ta jahilai ce, wanda duka ga yana rubutu da karatu da ajami, to kamar yanzu ne wanda bai iya Turanci ba sai ya rinka yin irin wannan rubutu na Hausa. In yan boko suka gani sai su ga shi iya kawai abin da zai iya kenan, sai dai ya karanta Gaskiya Ta Fi Kwabo ko jarida Alfijir, ba zai karanta New Nigeria ba. To amma daga baya sai suka zo suka ce sun ɗauke harshen Larabci, sai aka ce an bar harkar ajami. Ajamin ana nan gashi nan dai kowa ga abin da ya faru ko? Yar ajamin da ta rage da kake gani ake sa ₦5, nun guda da fataha ita ce na, nai ya ɗauriya, sannan sai ra da fataha ra, naira. Sai aka ce a cire wannan, wai sai aka yi ƙarya, wai kuma wanda ya wannan magana wai professor ne. Ban taɓa ganin sanda mutuncin academicians ya zube ba waɗanda suka shiga tsarin gwamnati irin gwamnatin da ta gabata. Academicians da yawa mutuncinsu ya zube. Kaga professor ya fito ya wa jahilai daba. Professor wai ya fito ya ce wai wannan rubutun yanzu babu masu karanta shi a Najeriya, don haka ba a buƙatar shi. Amma kun san hikimar da aka yi mana? Sai aka haɗa mu faɗa mu da kanmu. Sai aka ɗauki maganar da farko sai aka kai ta majalisar mai martaba Sarkin Musulmi. Sai ta fara fitowa daga majalisar mai alfarma Sarkin Musulmi. Don haka in ka tashi za ka yi magana, ba profesan za ka ji haushi ba, Sarkin Musulmin ka za ka ji haushi. Ana nan shikenan sai aka zo aka tabbatar da wannan magana. To amma menene ajami ne? Ajami shine rubutun wani yare da wani yare. Duk wani yare da aka rubuta shi da wani yare shi ake kira ajami in the literal meaning. Ajami shine rubutun wani yare da wani yare. Misali yanzu da aka rubuta Coca-Cola ko Pepsi ko Mirinda da rubutun Larabci, amma in ka karanta Turanci ne zai fito, wannan ajamanci ne. To yanzu da za a ɗauki harshen Hausa sai a rubuta jaridar Gaskiya Ta Fi Kwabo, wannan ma ajamanci ne. Shine duk wani yare yana ganin yaren da ba shi ba gwaranci ne. Gwaranci shine ma'ana ajamanci. To amma da ya shahara ne ana ɗaukar harshen Hausa ana rubuta shi da rubutun Larabci, sai ake cewa Larabci, ai ake cewa ajamanci. To yanzu dai an cire rubutun ajami, yanzu abin da ya rage saura wannan tambarin na ABU wanda aka rubuta Jami'atu Ahmadu Bello, gashi nan an rubuta shi da rubutun Larabci. Shi ma wata ran za su tashi su ce ba su yadda ba. Mun fahimci wannan? A ƙasar Adamawa in ka tafi za ka shiga garin Yola, an rubuta wani rubutu, rubutun da Larabci aka rubuta, ajamanci ne, haruffan Larabci ne amma Fulatanci ne. Wasiyar da Shehu Ɗan Fodiyo ya wa Fulani, ya ce su yi karatu, su yi noma, su yi kiwo, sai aka rubuta wannan. Arnan Adamawa suka tashi suka ce ba su yadda ba, Yola ba ƙasar Musulunci ba ce, sai a cire wannan. Yanzu rikicin da ake kenan Adamawa, sun ce wannan rubutun da aka yi Larabci, haruffan Larabci ne amma Fulatanci ne in ka karanta, sai suka ce ba su yadda ba, Yola ba ƙasar Musulmi ba ce. Kuma a cikin garin Yola, kamar yadda Zaria City take, ba wai a Sabon Gari ko Jimeta ba, suka ce ba su yadda ba. Me yasa? Saboda manyan mu ba sa wakiltar mu, ba sa mumatsalantar mu. They are not good ambassadors to us. They don't protect our interests. Ba sa kare manufofinmu. They don't promote it. Ba sa haɓaka manufofinmu. Kawai abin da ya dame su shine a danno musu kuɗi da 'yan mata, a ba su gidaje, shikenan, a kai su Ingila, shikenan, sai a yi ta yin abin da ake so. Yanzu dai ana ta murna cewa wai mulki ya dawo arewa. Na ce to ba girin girin ba ta yi mai. Shekara nawa mulkin ya arewa? Ku kun kasa gane ba mulki ne dawo arewa ba, wurin suwa ya dawo a arewa din shine matsalar da ko kasa ganewa. In aka ba Jolly Nyame ma ba arewa mulkin ya dawo ba? Eh. To jama'a Musulmi, kun ji matsala ta farko. Afwan, matsala ta biyu dangane da abin da ya shafi harkar karantarwa. Matsala ta uku, sai suka ce domin ƙoƙarin tabbatar da waccan manufa tasu ta westernization, shine juya tunanin matasa, matasa tunaninsu ya zama tunani na 'yan yamma, a samar da al-ikhtilatu bayna tullabi wa talibati fi mu'zami buldan al-alam al-islami fi al-marhalati al-ibtida'iyya wa fi ba'dha Fil marhalataini almutawassita wa thanawiyya. Suka ce a samar da cuɗanin maza da mata a mafi yawancin makarantun firamare da JSS da SS da makamantansu. Jama'a, wannan magana da nake, ina ganin duk mutumin Najeriya zai fahimce ta ma, magana ce mai sauƙi. Amma kun san cewa malaman Musulunci na tarbiyya sun ce haramun ne a haɗa hatta yara maza da mata a primary school a aji ɗaya? Suka ce bai halatta ba, sai a ware ajin mata daban, ajin maza daban. Ku karanta littafin Fatawa Islamiyya. Sai da malamai suka haɗu suka yi wannan fatawa cewa bai halatta a haɗa maza da mata aji ɗaya ba. Wannan yara 'yan ƙanana fa kenan, waɗannan yara da suke 'yan firamare da 'yan sakandare, domin a America ɗan shekara 11 ya yi wa 'yan shekara 9 ciki. Ɗan shekara 11 ya yi wa 'yan shekara 9 ciki. Waɗannan ba 'yan firamare ba ne? 'Yan firamare ne. To yaya kenan? CNN da yake tashar yaudara ce, sai aka zo da yarinyar bayan ta haihu, ta kai shekara 10 sai ta haihu. Kaga nan tukuna sun samo da kansu tanakudi da suke cewa muna aurar da 'ya'yanmu 'ya'yan auren wuri. An aurar da yarinya shekara 15 ko 16, sai su ce an yi mata auren wuri. To ga 'yan shekara 10 ta haihu a America, kuma cikin shege aka yi mata. Sai shi wakilin sai ne ce, to yanzu ke madam, menene matsalar ki da wannan yarinya da kika haifa? Sai ta ce kawai tana ganin za ta kawo mata cikas wajen karatu. To tana primary 5 ta haihu, kaga matsala ta faru. To samar da cuɗanin maza da mata yanzu a cikin jami'o'in Najeriya, ina ganin wani abu ne wanda mai sauƙin kowa ya fahimce shi. Ko yanzu ko limami ne kai, ka tafi jami'a za ka yi digiri ko za ka yi diploma ko za ka yi masters, in ka je ba a ware wani wuri an ce wannan wurin masu mutunci ba ne ko wannan wurin maza ne. Wani zai je bugu da giya, wani zai je sha taba ya shigo na warin giya ko warin taba ko warin hodar iblis. To wannan a iya cewa da ɗan dama-dama. Wata za ta je ta yi adon tsoka, ta taɗe jikinta, nono a waje, duwawu a waje, sai ta zo za ta wuce ta gaban ka, kai ne liman kuma ka je za ka yi digiri ko diploma, ba ruwanta kuma da matsayinka. Sai ta zo kana subhanallah subhanallah, shikenan sai ta shafe ka, sai ta wuce. Sai kuma ta ce ta ma rasa wurin zama, sai ta zo ta zauna kusa da kai. Ko kuma in bata samu kan kujera ba, sai ta zauna akan desk ɗin da kake rubutu. Don haka kana nan kana rubutu, ga duwawunta na dama ta miko maka. Ma ga yadda za ka yi digiri akan haka ya albarka. Ta riga ta kai ka zero degree. Ina fatar mun gane. Wannan ikhtilati, samar da shi hanya ce ta ɓata tarbiyya. To wai sai aka fito da wani tsari yanzu, wai menene menene, wai dress code. Dress code ɗin nan gashi an yi, amma mu ba abin da muka ga ya canza. A cikin jawabin Sardauna, Allah gafarta mishi, wajen buɗe Jami'ar Ahmadu Bello ya ce mun buɗe wannan jami'a ne a ƙasar Zazzau ba don ta saba addini da al'adun mutanen Zaria ba. Kowa ya san cewa a duk al'adar mutanen Zaria, har maguzawan Zaria, mace ba ta sa wando ta fito. To ashe kuwa duk yar da ta shigo Jami'ar Ahmadu Bello, sai a ce to shikenan, yanzu ko wando ne ake sawa a gidanku daga ƙasar ku, to nan ba mu yadda ki saba wa addininmu da al'adarmu ba. Domin zani da riga wani abun sha'awa ya dace da al'adar dukkan mutanen Najeriya, arnansu da musulminsu. To da sai a ce duk wadda za ta zauna karatu Jami'ar Ahmadu Bello sai dai ta sa zani da riga, amma sai ta je ta sa riga wadda iyakan nonanta za ta rufe, cibiyarta na waje, sannan ta je ta sa wani koɗaɗɗen wando ta ɗame jikinta. Al'imamu Shafi'i ya ce saboda ya ga ƙwaurin mace, gani kuma gani na fuji'a, ya kasa haddar karatun ran nan. Ƙwauri ya gani, ba tsautsayi ne fa, Imamu Shafi'i wali ne, ba da gangan ya kalla ba, tsautsayi ne kawai, yana tafiya ta buɗe ƙwaurinta, sai ya gani, sai kasa haddar karatun ran nan. Yanzu kai ta buɗe maka jikin gaba ɗaya kana gani. A nan ne yake cewa shakautu ila Waki'in su'a fahami fa arshadani ila tarkil ma'asi wa qala innal ilma nurun wa nurullahi la yuhda li'asi. To ya jama'ar musulmi, mu tsaya mu dubi wannan hadarin da muke fuskanta yanzu nan. A haka za mu ci gaba?
A haka za a zauna ana tifka ta baya tana warwarewa, ana yin karatu, karatun baya albarka. Cuɗani tsakanin maza da mata. Cuɗani tsakanin maza da mata hanya ce daga cikin hanyoyin da za su bi wajen su ainihin wato lalatar da tarbiyya. Sannan daga cikin matakan da za su bi wajen tabbatar da waɗancan manufofi nasu na mai da mutane masu tunani irin na yamma, a can tukuna a baya ga wata magana da tashar CNN ta ruwaito a bara waccan, tana magana dangane da yadda cuɗani tsakanin maza da mata ya yawa a ƙasar America. Sai ta ce sakamakon wannan cuɗanin har ya kai ma a yau a America kashi 70% na tunanin ba America yana kan jima'i ne. Duk inda ka ga ba America, 70% na tunanin shi kawai yana tunanin ya zai sadu da mace ne, mace kuma tunaninta ya za a yi namiji ya sadu da ita. Saboda cuɗanin maza da mata ya kai matuƙa a tsakaninsu, sai ya lalata musu irin wannan tunanin nasu. Ya zan kawai mutum yana tafiya ne amma kawai yana tunanin jima'i ne. Wallahi abin da nake cewa, wannan statistic din yana aiki a Najeriya. Yanzu da yawancin 'yan Najeriya suna tafiya, wallahi tunanin jima'i suke. Da yawancin 'yan Najeriya suna tafiya a kasuwanni ko a ma'aikatu, tunanin jima'i suke. Saboda aure ya yi tsada, zina da signboards na zina sun yi araha. Duk inda ka ɗaga kanka zaka ga wata tsirara, kuma tana ce maka ne fa a shirye take fa, kuma da kuɗi kaɗan. Dukkan mace yanzu ₦2,000 zai gama maka da ita, amma fa ₦10,000 ba zai baka ita a aure ba. Jama'a, wannan bala'i ne. Iyaye, ku ji tsoron Allah, ku sassauta kunci na aure. Akwati mai taya karambani ne ya shigo da shi Najeriya, kuskuren hanya yayi. Akwati mai taya ba shi da hanya a Najeriya, wallahi kuskure ne aka yi. Amma a ce mutum zai yi aure, jama'a, sai ya haɗa akwati biyar. Jama'a, akwatunan nan biyar sai ya cika su da suturu da kayan shafe-shafe. Wai yanzu saboda kini bibi, wai har da GSM ake sawa. Kini bibi ne. A bari ta zo gidanka, in za ka haɗa mata wayar ka haɗa mata mana. Amma sai a samu Nokia fallele na 50,000 sai a sa, sai a sai recharge card na 10,000 a sa na Glo, ga layin Glo, a sa wannan na 10,000 Econet, a sa wannan na MTN na 10,000. Wai shi kenan ta zama connected kenan. To recharge card kawai ka sai na 30,000, handset kuma ka sai na 50,000, to zannuwa kuma na nawa ne? Sannan kai ka gama makarantar ka ne, ka je an ɗauke ka aiki, ana biyan ka 17,000 a wata. Yaushe za ka samu kai aure? To amma sai ka ga wata nan cikin araha, kuma ta ma nuna kanta, ta ne maka tallan kanta. Sai zan an yada zinace-zinace. Kuma kullum wai sai a zo a ce wa mutane ana son a taimake su game da cutar kanjamau, ana son a wayar musu da kai. Wayar da kai na farko, duk matan Najeriya a ce su daina bayyana tsiraicinsu, shine wayar da kai na farko da za a yi. Wayar da kai na biyu, a kafa kwamitoci dangane da aure. Yanzu mafi yawancin matasan da ke wurin nan sun isa aure. Bayan sun isa suna so, bayan suna so suna buƙata. Kuma duk matashin da ke wurin nan yanzu aka ce kawo sadaki ₦1,000, za a ɗaura aure. Bayan nan daga nan yanzu ɗaki za ku wuce da ita. Wallahi ko hula shi ko handset ɗin shi zai ɗaga ya jinginar. Yana son auren, yana son auren, to amma ba zai samu ba. Ina yanzu 10,000 ma za ka samu aure a 10,000? Ba za ka samu 10,000 ba, sai dai ka samu bazawara yar wanke-wanke ko. Allah ya kiyaye. To kun ji wannan, jama'a. Sannan daga cikin hanyoyin da suka bi ita ce hanyar na fara ishara a kanta. Suka ce ib'athu manahij al-ulum ash-shar'iyya wa at-tadyiq 'alayha wa min thumma taqlil muhadaratiha. A da, jama'a, akwai laccoci waɗanda za ku ga a jami'o'i, musamman departments ko faculties na Islamic studies ko na Arabiya, ana yawan yin seminars, ana yawan yin symposium, ana wayar da kan ɗalibai waɗanda suka je darasi game da musulunci. Allah ya ji kan Shehu Umar na Jami'ar Bayero ta Kano. Na sai yana daga cikin mutanen da suka haɓaka irin wannan a cikin Jami'ar Bayero da ke Kano. Akwai wani dokta, Allah ya mai rasuwa ba daɗe wannan ba, Dr. Na'ibi Suwaid. Shi ma wannan malamin ya yaɗa irin waɗannan abubuwan.
Zaburar da ɗalibai masu karanta darussan Larabci da darussan addinin Musulunci. Amma sai ka ga yanzu jami'o'in galibi kawai departments na Islamic studies da Arabian duk an kashe musu jiki. Kawai abin da ake ƙoƙari dai yaro ya ci jarabawa ya marmaza ya fita kawai, shikenan. An wulaƙanta su, an wulaƙanta malaman, an wulaƙanta faculties din. Jama'ar Musulmi, a mulkin da ya gabata ma ina tsammanin sun samu kaiwa ga nasara, ɓangaren da ke karantar da addinin Musulunci da harshen Larabci na makarantar sojoji da ke Kaduna an rufe shi. NDA, ana ba da digiri da na Larabci da addinin Musulunci a NDA. To mulkin da ya gabata sai aka ce a rufe shi, sai aka rufe. Malaman kuma kowa ya kama dare san inda zai ji. Allah ya kiyaye. To jama'a, waɗannan abubuwan suna daga cikin hanyoyin. Daga cikin waɗannan hanyoyin akwai al-ibti'af ila ghairil biladil islamiyya lidirasa, aika 'ya'yan musulmi ƙasashen da ba na musulmi ba don yo karatuttuka. Wannan hanya ce wadda za a bi a canza wa ɗan musulmi tunani. Akwai 'ya'yan musulmi da yawa da suka je ƙasar Rasha, jama'a, suka karatun medicine, suka yi karatun sociology, suka yi karatun psychology. A yau sun zo sun waye gari su ne shugabannin ƙasashe, su ne gwamnoni, su ne ministoci, su ne shugabannin faculties kaza da makamantan haka. Za ga mutum ɗan musulmi ne, an ɗauke shi an kai shi ƙasar Rasha, ya je don ya karanto darasi akan karatun boko, sai dawo da ɗan kwikwiyo da gajeren wando da hula hana sallah, ya daina yin sallah kenan. Ina fatar mun gane. To wannan sharri ne. Shawarar da za mu bayar dangane da ainihin waɗannan abubuwan na sharri su ne: shawarar farko shine muna ba da shawara dangane da rufe irin waɗannan jami'o'in. Jama'a, Abta American University ba ma buƙatar ta a Najeriya, a rufe ta, domin sharrin da ke cikinta ya fi alkhairin da ke cikinta. Malaman Musulunci kuma sun tabbatar da abin da suka kira dar'ul mafasid muqaddamun ko ala jalabil manafi. Abu ne yana da amfani amma cutarwar shi ta fi yawa, to sai malamai suka ce a haƙura, ba a buƙatar shi. Ina fatar mun gane. Allah ya kiyaye. Shawara ta biyu shine da'amul jama'atil islamiyya maddiyan wa ma'anawiyan wal ihtimam bi khirrijiha. دعم الجامعات الإسلامية ماديا ومعنويا والاهتمام بخريجها وإيجاد فرص العمل المناسب لهم. Muna ba da shawara akan cewa jami'o'i na Musulunci da muke da su, jama'a, ko a ƙi ko a so, Jami'ar Ahmadu Bello jami'ar Musulunci ce, Jami'ar Dan Fodiyo da ke Sokoto jami'ar Musulunci ce, Jami'ar Bayero da ke Kano jami'o'in Musulunci ne. To irin waɗannan jami'o'in a ba da taimako na musamman, musamman ga ɓangarorin karantar da Larabci da ɓangarorin karantar da addinin Musulunci, da samo wayayyun malamai waɗanda suke zakakurai a fagagensu, waɗanda za su zo su ainihin zaburar da ɗalibanmu. Ɗalibi ya fita daga kulliya ta lugal Arabiya daga Jami'ar Ahmadu Bello ko daga Jami'ar Bayero, ya gama dirasa islamiyya, sai a same shi zakakuri a harshen Larabci da fannonin shi, ya kware a cikin harkar addinin Musulunci. Idan matsala ta taso yanzu yanzu aka ce ana so ya je yo bincike game da kaza, zai je yo bahasi yanzu nan ya gabatar da bayani da Larabci ake so ko da Hausa ko da Turanci. Wannan ba zai yiwu ba sai waɗannan irin jami'o'in an tsaya an ba su taimako na musamman. Wannan shawara kuma kai tsaye muna yin ta ne zuwa ga masu mulkin musu ji tsoron Allah, su san cewa Musulunci ne ya kafa su, da rigar Musulunci suka fito, da bazar Musulunci suke rawa. Idan har ba su yi wa Musulunci haka ba, suna nan Allah zai rugurguza su. Kowa dai ya ga abin da ya faru a mulkin da ya gabata. Na san mutumin da a jiharsu da sunan Musulunci malamai suka rinka fitowa suna kabbara, suna goyon bayan a goyi bayan shi, aka goyi bayan shi. Jafa'in farko da ya fara yi, musulmi da Musulunci ya farawa. Kafin a ƙare mulkin sai da aka ce ba a yi da shi, aka ture shi gefe guda, aka wulaƙanta shi, aka kaskanta shi. Saboda me? Saboda Musulunci ya ɗaga shi, shi kuma ya ce ba shi da abokin faɗa irin musulmi. A jiharsu ya ɗaure wa arna gindi, sun yi ƙarfi, sun taimaki addininsu, sun samu kuɗi, sun kafa kansu. Ya rugurguza musulmi, ya takura su. To wannan irin musibar, jama'a, ku sani da cewa Jami'ar nan ta Ahmadu Bello tana buƙatar masu mulkin su sa ido ido na musamman a kai. Jami'ar Bayero da ke Kano tana buƙatar masu mulki su sa ido a kai, musamman kuma kulliyoyi, wato faculties ko departments na ainihin dirasa Islamiyya da ainihin harshen Larabci. Sannan shawarar mu ta gaba ita ce ware maza da mata a wurin ɗaukar lacca. Akwai wani principal a garin nan, Allah ya saka mishi da alheri, da ya waye gari ya zama shine principal na wata sakandare ta Islamiyya a garin nan, sai ya raba azuzuwan mata da maza. To irin wannan muna son ya samu a cikin jami'o'inmu, jama'a. A ware lecture theatre ta maza daban, ta mata daban. In haka ba za ta samu ba, mata su koma baya, maza su dawo daga gaba. Sannan dress code ɗin nan, ba wai dress code ne kawai za a bar yarinya wai ta zo da wando mai faɗi ba, sai a ce a'a, wando bayi daga cikin al'adunmu da aka yarda da su a ƙasar nan. Don haka bari in kin koma gidan ubanki, in ubanki ba Yahude ne, sai ki sa wando a cikin gida. Amma a nan jami'o'inmu, to Najeriya ba ta yarda da wannan tsarin ba, dole a fitar da wannan. Sannan taqwiyatul manahij shar'iyya wa bayanul aqida wa shari'a allati yajibu ala al-muslim an yaquma biha wa ta'silu dhalika min al-kitabi was sunna wa aqwali salaf al-umma ba'idan an al-ifrat wa at-tafrit wal ahwa'i wal bid'a. Ayi ƙoƙarin raya tafarki na karantar da addinin Musulunci a bisa aƙida, jama'a. Wannan maganar zan fara fuskantar da ita zuwa ga makarantunmu na haya Islamic. Makarantunmu na haya Islamic akwai buƙatar su gyara manhajoji na karatunsu game da tauhidi da aƙida, jama'a. A samar da aƙida da tauhidi wanda zai wayar da kawunan mutane. Dirasa Islamiyya da ake karantarwa a jami'o'inmu, a saka darussa waɗanda suke da alaƙa kai tsaye da aƙida, samfarerar aƙida ta Alƙur'ani da Sunna wadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bar sahabban shi a kanta. Sannan yana daga cikin ainihin shawarar da muke bayarwa an ya kuna libti'af lidarura faqat. Kar wanda aka tura ƙasar waje karatu wurin Turawa sai inda larura. In ba da buƙata bai zauna a gida ya karatun shi kawai. Yanzu don Allah a ce ka zo za ka yi karatu a Jami'ar Ahmadu Bello, za ka yi karatu a faculty na shari'a, sai ka ga malamai ne masu mutunci, malaman fikihu ne, malamai ne sun yi kama da limamai. Wannan siffar tasu ita kanta tana tasiri akan ka kai ma kai ƙoƙarin zama mutumin kirki. Amma sai ka je jami'a a ƙasar Turawa za ka yi karatu, sai ka ga wata ta sawo siket na rabin yadi tun daga Najeriya ka taho karatu, ita kuma ta zo da siket rabin yadi da rigar ta kwata, hammatarta a waje, wai ita ce professor akan geology, ta zo za ta karantar da kai. Me yasa tarbiyyar ka ba za ta ɓaci ba? Kuma idan ka fita baka je da matarka ba, sannan ga mata nan sun yi araha, mace za ta zo ta kwankwasa ma ƙofa ta ce wai ta zo kawo maka ziyara. To wace irin ziyara ce wannan? Hazi ziyara munkara, lasna bi haja ilaiha. To in ba da larura ba, ka a tura 'ya'ya karatu. In kuma ya zama larura a tura su, to kafin a tura su, jama'a, a tsaya a wayar musu da kai game da irin manufofin da makiyanmu suke da su. Yanzu akwai wani sharri da ya taho, jama'a. Mafi yawancin departments na political science da ke jami'o'in Najeriya, ana bi ana duban ɗalibai masu hazaƙa. Wani abin mamaki kuma, sai a samu ustazai daga cikinsu, sai a tsintsince, sai a ce wai za a kai su ƙasar America za su je su karatu, wai za a ɗau nauyin karatunsu. Manufar ita ce waɗannan yaran da aka gansu suna da ƙwazo a cikin harkar karatu, suna da kula da addini, a kai su ƙasar waje a je a lalata tarbiyyarsu, sai a dawo da su. Sadda zai dawo ABU, zai dawo ne yana da PhD. Yana zuwa sai a ce shikenan ya zama wane ne, wane ne, wane ne. Bayan kwana 2 sai a ce ya zama professor. Tunanin shi ba irin tunanin da aka ɗauke shi ne yana 300 level ko 200 level daga ABU ba. Su suke gwagwarmaya a nan babban masallaci, su suke wa'azi, su suke MSS, shine amir, shine wane ne, da ɗagaggen wandon shi. Yana dawowa sai ku ga ya dawo da ɗan kunne a kunnen hagu ƙwaya ɗaya, da hular shi a sallah ya juya ta baya.
In ka ce mishi Muhammad, sai ce, "No, I'm Mo." Wai shi ba Muhammad ba ne, Mo za ka ce, Mo. Shi yanzu Bature ne. Sai ka ce, "A ba kai ne Amir ba?" Sai ce, "I'm no more Amir." Wai shi yanzu ma Bature ne fa, baya Hausa ma fa. Eh, kuma sai a ce wannan ya dawo, shine za a ɗauka zai karantar a political science department. Bayan an ɗauke shi, sadda aka ɗauke shi daga political science yana 200 level, yana da nishaɗi na addini. Yanzu an je an lalata tunanin shi, ya zo kuma ya zo ya nemi yara, ya zina da 'yan mata, ya luwaɗi da samari, ya ɗauki yarinya ya koya mata yadda karen shi zai sadu da ita, saboda zai iya ɗaukan dola ya bata. To ku sani da cewa wannan tura yara da ake karatu ba mu da buƙatar shi, Allahumma sai in ya zama da larura, to a tsaya a wayar da kan yaran. Sannan kuma a rinka ana tura musu malamai waɗanda za su je suna zama da su, suna tunasar da su asalinsu na addinin Musulunci da kuma tarbiyya ta Musulunci. Ma'ana su je siyo karatun, aƙalla su dawo salin alin, wanda yana da wahala jama'a. Yana da wahala ka fada cikin duron manja a ce ka fito lafiya lau, ko da babu manjan a ciki, sai ka fito kana warin manja. To a ce ka je ƙasar Turai ka zauna ka yi shekara 5 ko shekara 7, sai an sako maka wani tunani irin nasu. To shine tun kafin ka tafi a wayar da kanka, bayan kuma kana can a rinka ana haɗa ka da malamai waɗanda za su rinka faɗakar da kai. Jama'a, kun ji hanya ta farko da suka ce za su bi wajen canza tunanin matasa, hanyar karantarwa. To abin da nake cewa, ko ɗaliban da ke cikin jami'o'i sun lura waɗannan abubuwan yanzu suna da tasiri? Babu shakka suna da tasiri. Akwai wata hanya wadda suka bullo da ita wajen canza tunanin matasa su ɗora musu tunanin yamma, shine kawo malamai daga ƙasashensu na yamma cikin jami'o'inmu da nufin cewa sun zo gudunmawar karantarwa, da ɗibo littattafai daga ƙasashensu su ce sun kawo wa libraries ɗinmu da ke departments ko da ke cikin universities, cewa sun zo ne don su ainihin wato taimaka. Ƙoƙarin haka shine waɗannan malaman da za a kawo za su zo ne kaɗai cikin jami'o'inmu da nufin taimakawa, amma taimakawa ta su canza tunanin 'ya'yanmu su koma da su tunani irin nasu. Allah ya kiyaye. Hanya ta biyu da suka ce za su bi wajen cimma wannan manufa ita ce istikhdamul wasa'il al-i'lam. Istikhdamu wasa'il al-i'lam, amfani da kafofin yada labarai. Tashar rediyo, kowa yanzu ya san rediyo AM ta zama kamar ta mutanen da, yanzu FM ce. Yanzu dai nan Zaria gashi an buɗe mana Queen FM. To Queen FM ɗin nan, abin da zaka ce mutanen Zaria dai abin da aka san su da shi shine karatun Alkur'ani da hadisai da fikihu. In ba haka ba sai ka ji waƙen Manzon Allah. Yanzu kafin ka ji karatun Alkur'ani ko hadisi ko karatun fikihu ko ka ji wani waƙe na Manzon Allah a Queen FM, ka ji waɗannan shaiɗanin 'yan mata da samari 'ya'yan Kanawa suna waƙa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To ina ma'anar Queen FM kenan? Shin a Zaria wannan tashar take ko kuwa a America? Shin wannan tashar ta zo ne don te promoting addini da al'adar zage-zage, ko ta zo ne don te promoting addini da al'adar Turawan yamma da kuma Indiyoyi, waɗanda za mu zo mu bayani ba da daɗe wannan ba? Ni ina tabbatar da cewa waɗanda suka kafa tashar nan, in ma har sun kafa da kyakkyawan manufa, da waɗanda suke aiki da a wannan tasha, in ma suna aiki da kyakkyawar manufa, to su sani ana amfani da su ne wajen cimma wata mummunar manufa. Tashar FM jama'a, a cikin fasahar rediyo an kirkiro tashar FM ne don ta zama wata ƙaramar tasha wadda za a yi saurin isar da saƙonni kurkusa zuwa ga mutane, amma ba don ta zama tasha ta kiɗa ba. Amma yanzu duk wanda aka ce FM kawai, me yake fassarawa? Tashar jin kiɗa kawai. Don haka da an ji malami ma ya ce shi ba zai sai rediyo ba sai mai FM, sai a fara mamaki, a malam, me za ka yi da FM? Haka ne ko ba haka ba? Saboda ma'anar FM kawai a wurin mutane shine tashar jin kiɗa kawai. To amfani da kafofin yaɗa labaran nan, daga ciki akwai tashar rediyo. Tashar rediyo ga irin yadda suke yi, su ne ƙoƙarin canza Al'adun mutane amma ta hikima. Kowa ya san shekarun 60s da 70s ana sauraron wani kaset ne da ya shahara a nan ƙasar Hausa, zaka ji ana kantire kantire, duk inda ka ji zaka ji kantire kantire. Haka ne ko ba haka ba? Wannan kantire kantire ɗin nan yau ita ce waɗannan 'ya'yan da suka ji, suka ji, suka ji, suka ji, sai suka juya wannan irin waƙar da wannan irin al'adun na Indiyoyi, sai suka mai da su da Hausa. Su ne waɗannan yanzu aka samu fitsararrun 'ya'yan nan daga Kano, su ne suke yin haka. In ka duba, al'adar Indiya ce tsaf suka juya, suka juya ta da Hausa. Amma wai ka san dan shegantaka, sai suka zama qul hal unabbi'ukum, ko menene, aksarina ha alladhina dalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Wai a wannan mugun aikin da suke, waɗannan yaran, kun san me suke cewa? Wai cewa suke yi wai su fa suna wayar da kan mutane ne, wai 'yan diraman nan wai wayar da kai suke yi, wai duk malaman nan wai ba su isa wayar da kai ba sai 'yan dirama sun wayar da kai. Kun ji sharri jama'a, Allah ya kiyaye. To amfani da waɗannan kafofi domin ɓata tarbiyyar mutane, suka ce za su yi amfani da wannan ta wajen as-saqafa wal adab, al'adun mutane da harsunan mutane. Yanzu jama'a, kun san cewa Hausa da yawa tana lalacewa yara saboda wannan dramar da suke kallo? Yanzu wannan dramar da ake kallo wadda ake zuwa da ita daga Kano, dan Allah ta yi kama da irin dramar su Harira Kaciya da Kasimu Yero, wadda wannan dramar in ka kalle ta tana suranta maka hakikanin al'adu ne na Musulunci da na ƙasar Hausa? Dan Allah, ko ka taba ganin kaset ɗin Magana Jari? Idan ka ga kaset ɗin Magana Jari, za ka ga tsantsar al'adu ne irin na musulmi ƙasar Hausa. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu dan Allah, waɗannan fitsararru da ke kawo su daga Kano, yanzu al'adunsu sun yi kama da al'adu irin na Hausawa? Wai sai su zo suna kama hannun 'yan mata suna rawa da su. Wai aka ce musu, wai sai su ce wai a arewacin Najeriya wai Fulani ma suna rawa da 'yan mata. Duk ba Fulatinin da kaga yana rawa da 'yan mata ba ma guje ne. Dan Fodiyo ya taba wasa da rawa da 'yan mata? Ka taba jin inda aka ce Dan Fodiyo yana fitowa yana wasa da 'yan mata? Maguzawa daga cikin Fulani su ne suke wannan. Don haka ba za ka kawo mana wannan muguwar al'ada ta maguzawan Fulani a yanzu lokacin da ake musulunci ka ce ka zo ka haɓaka ta ba. Allah ya kiyaye. Bayan wannan, dangane da harshe jama'a, yanzu an yanke wata alaƙa tsakanin Hausawan da suka gabata da waɗanda ke rayuwa a yanzu. Na san lokacin da muke makarantun firamare da sakandare, har na gama firamare har na gama sakandare, ni ne mai karatun littattafan Hausa a ajinmu. Na iya tuna a lokacin wani malami yake karantar da mu a Barewa College, ana ce mishi Malam Melere. Wannan malami ba Zazzagi ne. In ya zo sai ya nemi ni raha, yana cewa, "Ina ɗan bakanan nan ye?" Idan na zo ina karatun, ka ce a gaban Abubakar Imam na zauna na koyi Magana Jari. Sai ka ji yara sun yi shuru. Hausar ya zama muna communicating, muna fahimta, muna karanta abin da aka rubuta, muna yin irin wannan Hausar. Yanzu yaran yanzu in ka ce su karanta maka Iliya Ɗan Mai Ƙarfi, wallahi za ka ji tausayin Hausar, ka ce rediyon Moscow ka kama. Ka san rediyon Moscow ne in ka kama, sai in ka kware da Hausa ma za ka ji me ake cewa. Dan ji za ka yi ana cewa, "Labarin duniya, mai karanta Tellina Elejina." Sai ka gane wannan Hausa ake ko Rashancin ake yi. Duk Hausa an malkwaɗe ta. To galibin yaran nan na yanzu irin wannan Hausar suke yi jama'a. Ba sa jin haƙiƙanin Hausar da ta kamata su ji. Ina fatar mun gane. To wannan sharri ne, wannan sharri ne. Wai a yau saboda sharri an samu wasu Hausawa da Fulani da Yarabawa da Inyamurai wai ba su wa 'ya'yansu yarensu na gargajiya, wai tsoron kada wannan yaren ya lalata wa 'ya'yan nasu koyan Turanci da ake so su rinka yin shi, suna yin shi da slangs. Bayarabe ba zai wa ɗan shi Yarabanci ba, Bahaushe ba zai wa ɗan shi ba. Me yasa? So yake yi kawai ya rinka mishi Turanci don ya tashi yana jin natsatsen Turanci.
To wannan sharri ne, Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Na daga cikin hanyoyin da suka ce za su yi amfani da su wajen canza tunanin ainihin matasa shine amfani da at-tamsil wal masrah, gidan hira da wasan kwaikwayo. Yanzu 'yan draman nan da ake kallo, jama'a, ana zuwa da kasusuwansu daga Kano, kawai sai ku ji an ce yau Ibro ya dira Samaru. To billahi lazim ba sa aka yi ba, idan Ibro ya dira Samaru, ninkin mutanen da za su je sai sun ninka 10 mutanen da suka zo wurin jin wa'azin Albani. Kaga wannan sharri ne. A'a, aka yi ba, a cikin littafin islamiyyanta akwai CD na 'yan drama. Da haka sai ka ga yarinya a waje tsaf tana baka sha'awa game da harkar addini, amma sai ka je ka same ta da tilin CD na drama. Don haka tunaninta ya saba wa irin wannan shigar da kake gani. Kullum ba ƙoƙarin ta kwaikwayi ɗabi'un Aisha da Fatima da Khadija da Zainab take ba. Ɗabi'un da take ƙoƙarin ta kwaikwaya shine na wannan shaiɗaniyar da aka zo da ita, aka nuna ita tauraruwa ce, gashi ta iya, ta iya, ta iya, ta iya. Kai nan ustazu ka ganta da hijabi da niƙabi, masha Allahu tabarakallahu, ka aura. Kana zuwa sai kuma ka same ta da wani irin tunani wanda baka taɓa tsammani tattare da ita ba. Allah ya kiyaye. To na daga cikin sharrorin da ake ƙoƙarin koya wa matasa a cikin irin waɗannan kafofi na yaɗa labarai, jama'a, akwai adda'awatu ila al'unf, koya musu mugun hali. Yanzu a da in ka ga 'ya'ya a ƙasar Hausa suna dambe, kai ka san dambe ne wanda yake na ƙoƙarin kare kai. Amma yanzu in ka ga yara suna Chinese, sai ka ga ya ja da baya, ya yi wani irin tsalle na aftan da ya gani ɗazu a tashar Channel 2, sai ga ya daki ɗan uwan shi a ƙirji, sai aman alalan da ya ci ɗazu da rana, saboda ya taso ya yi wani Chinese haka ya to sai su faɗi tare. Sai a je asibiti, sai a ƙara mai ruwa, sai a ce ya gani a Channel 2. Wannan yaɗa irin wannan manufar, jama'a, ita ta kai a samu wanda yake ganin cewa musulmi ne shi. Malam, da kun haƙura da aikin nan. Musulmi ne shi, Bahaushe, ya shiga cikin masallaci ya narka wa malami irin Malam Ja'afar dalma ta bindiga ya kashe shi. Jama'a, wanda ya kashe Malam Ja'afar Bahaushe ne, Hausa ce a bakin shi rangadadau, kuma yana da'awar musulmi ne, kuma musulmi ne suka saka shi. Me yake faruwa? Yana daga cikin ta'asirin da ya samar na kallon irin waɗannan abubuwan a cikin tashoshin talabijin. Ina fatar mun gane. In ba haka ba, ka gaya min yadda a shekara 30 yadda musulmi zai yi laifi ya gudo masallaci a biyo shi cikin masallacin, zai yiwu? Zai yiwu ba. Balle a ce a samu malami limami yana sallar asuba a ranar Juma'a, musulmi ya tsaya a kan shi ya mishi lugudan bullet guda shida ya kashe shi. Yana daga cikin mugun tasirin canzawa matasa tunani. Tambayar da zaka ce, wanda ya wannan abin shi ya yi sallah asuba, sai da ya sallah asuba sannan ya zo ya kashe limamin sallah asuba wannan masallaci? Ko kuwa bayan ya gama zai je ya sallah asuba, ka kashe liman yana sallah asuba ya yi raka'a ta ɗaya, kai kuma ka je ka ce kadi kamatu salatu, kadi kamatu salatu, da wannan Allah kake? Ba za a yi mamakin wannan ba, jama'a? Za a yi mamaki. Ad-da'watu ila al-unuf, mugun hali. Dan haka ina kira zuwa ga waɗanda suka sanya dish a gidansu da tashoshin satellites a gidansu, idan ya zama larura, ma'anar magana ta, in ba larura ba, in ba buƙata ce ta kai ka ba ma, babu buƙatar kasa. To in ya zama larura, to ka sa ido ka ga waɗanne tashoshi ne za ka bari ana gani a gidanka.
Muna da tasha Iqra Al-Fada'iyya, muna da tasha Al-Majd, muna da tasha Al-Huda. Waɗannan tashoshi ne waɗanda suke raya aƙidoji da da'awoyi na Musulunci da Turanci da Larabci. Sannan muna da tasha ta Almajid lil Qur'an Karim, muna da tasha Almajid lil Hadithin Nabawi, Taqribus Sunna bayna yaday umma. Me yasa ba za ka bar irin waɗannan tashoshin ba? Amma da ka bari, in baka goge sauran ba, kana barin gidan kai tafiya, sai ga sun juya, da matan gidan da yaran gidan, sai ga sun juya Channel 2, saboda Channel 2 ana fim ne dare da rana. Ina fatar an gane. Kamar yadda na ce jama'a, ba ni son yadda zan gundurar da ku, don so nake sai gobe ne zan wargaje wa'azi sosai. Yau muƙaddima na insha Allah. Dan kuka ga yau na ɗauki abin a matsayin muƙaddima. In Allah maɗaukakin sarki ya kai mu, muna gayyatar kowa ya zo. Gobe ne za mu yi cikakken wa'azi in Allah so. Yau sharar fage muka yi, domin me? Yau ne zuwan mu na farko Samaru, to ya kamata a shigo saisa saisa. Allah ya kai mu gobe lafiya. Da wannan muke cewa jama'ar Samaru da sarakuna da dattawa da malamai da limamai, muna godiya ta musamman. Matasa, 'yan mata, matan aure, magidanta, mune muku muna roƙon Allah a saurara jama'a, Allah ya biya ku da aljanna firdausi. Ruwa a gobe, a saurara jama'a, saboda damuna muke ciki. Idan an yi ruwa a gobe, to sai rana ita yau, sai rana Asabar sai a sa wa'azin. Na faɗi wannan ne, ma'ana in an yi ruwa shine idan daidai lokacin wa'azin ya zama ana yin ruwa. In ya zama daidai lokacin wa'azin ana yin ruwa, to shikenan, sai rana Asabar sai a sake sa wa'azin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Fatar mun gane.